Rabona da in ji farin ciki irin na yau tun lokacin haihuwan ɗana Sultan.
Ba ki da lafiya ko
Wallahi mijinki ya ce ba za ki je ba, ya zauna zi kawai, sai dai ki yi haƙuri.
Cece kuce kan Labari Na, sabon auren Mai Nasara. Huɗubar ƙawayen amarya ya ba da mamaki a midiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani sabon sin da aka ɓallo a cikin Labari Na bayan da Mai Nasara ya yi aure. Ainihin uwar gidansa Maryam da yanzu ta shiga cikin kunci, wanda a halin yanzu mutane da dama na jin daɗi kan kuncin da ta shiga a cikin shirin. Waɗanda da suke jin daɗi sun haɗa da mata, fiye mata ne suka ji daɗi saboda wai me yasa za ta bari wani ko kuma wata ta auri mijinta. Duk da Mai Nasarar an san cewa baya son auren, amma ita a cikin shirin, ita Maryam ɗin ita ta saka shi ya yi wannan aure. To daga bisani kuma yanzu abin ya nema yana nema ya zamo mata jangwangwan. Inda ta kama su Mai Nasarar da sabuwar amaryar tasa suna camama, suna ɗan taɗi, inda Mai Nasara yake bayyana cewa rabon da ya farin ciki tun lokacin da aka haifa masa ɗa, sai yanzu farin cikinsa ya fara dawowa. To ma sauraro, ga dai gurin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Rabona da in ji farin ciki irin na yau tun lokacin haihuwan ɗana Sultan.
Allah sarki.
Ji nake yi a hankali a hankali farin ciki na da yana dawowa.
I love you.
I love you too, Asiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani faifan bidiyon huɗubar ƙawayen amarya ya ba da mamaki a shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu wannan ƙawayen amarya dai sun yi wa amarya huɗubar daidai da kuma huɗubar mutunci kan tafi mijinta sau da ƙafa da sauransu. Wanda wannan ba kasafai ake samu a halin yanzu ba, ganin yadda ƙawayen amarya suka lalace. In kika ga ƙawarki bata yi aure ba, to shikenan sai ki dinga mata wani kallo kallo. Ita kuma ƙawarki ta ga kin yi aure, sai ki ta ga kamar kin yi achieving wani abu a rayuwa, ta dinga zuga ki, ki ƙi wa mijinki biyayya har auren ya mutu ku dawo ku zauna tare. To ma a halin yanzu abin ya ba kowa mamaki, inda aka ga ƙawayen amarya sun yi wa amarya huɗubar daidai da kuma huɗubar arziki wanda ya kamata ta bi mijinta sau da ƙafa da sauransu. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba ki da lafiya ko
Wallahi mijinki ya ce ba za ki je ba, ya zauna zi kawai, sai dai ki yi haƙuri.
Ya zauna Sosai. Mabiyayya ya zama
Ba ruwanki da ce mai wai ke zaki wani sirri, namiji baya son sirri.
Sosai.
Baki da wani sirri.
Shine abokin sirri.
Shine abokin sirrinki. Duk abin da zaki, ba ruwanki da muku, inda ake fara samun issue kenan.
Kuma namiji bai son mace
Tsaya kina ma namiji mace mai koye koye, zai ce kina mai munafunci, kina mai abubuwa.
Zai ce A kisa me zai ce akwai abin da kike Kuma zargi zai shiga tsakani.
Akwai abin da kuma inda ake zargi zai shiga, daga zargi kuma zargi ba aure.
Wallahi.
Muna miki fatan ki zauna a gidan mijinki ne.
Sosai na
Kin ga idan kika fito ɗin nan yanzu ba zai ko rayuwa ba zai koma miki yanda kike a da.
Ba komai ma a wajen. Wallahi Komai.
Ba komai a wajen. Street dry.
Wallahi ba komai.
Street dry, wallahi maganan gaskiya. Nothing dey street. Tun da kika samu kika yi stepping kafan ki, haƙurin nan dai da an san soyayya fa akwai soyayya, amma tun da kin ga haƙurin nan, kin ga haƙurin nan da ake ba shi sa ranki.
Soyayyen da aka yi Soyayyen waje yanzu ya dakata na
Ya ki ji ba ma wannan ba, za ki zo ki ana ce miki kaza kaza kaza, za ki zo kina cewa kin ga kaza.
Haƙuri ake
Kai ki zama mai riko, ba ruwanki da riko. Duk yanda zaki, ba ruwanki da riko. Maganan gaskiya, ke ba wasa ba da Allah.
Ana serious kuna magana.
Ba ruwanki da wani riko. Duk abin da mijinki ya miki, yes, zaki nuna mishi ranki ya ɓaci, amma ba wai zaki riƙe shi a rai ya ƙare a wajen.
In yana fada Sarki biyu bai zama fa a guri.
Ki san yanda zaki tarairaye mijinki.
Idan kika mai laifi na faɗa
Ke bari in gaya miki, ko da shi ne da laifi, idan ran shi ya riga da yayi sama, ki yi haƙuri. Ke ki sauko da ba girman ba faɗi ba ne, kin gane?
Miji yana yi, Ki san ko da kin yi zafi ko in ya gama
Wallahi ko kin yi zafi, idan yayi zafi yayi zafi, ki sauko.
Sai ki bashi haƙuri.
A soyayya ma muka yi haƙuri, a soyayya ma muka yi haƙuri, wani kuka ne baka sha a soyayya ba? In dai ka iya haƙuri a soyayya, me yasa ba za ka yi a gidan miji ba tunda kika samu
Gashi nan kullum sha muke.
Ba a soyayya ba.
Ni namiji.
To ma sauraro, anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa cece kuce kan shirin Labari Na ya kawo cikas wa 'yan kallo.
Inda kuka ga Sadiq Sani Sadiq, wato Mai Nasara, ya yi aure, ya fara soyayya da sabuwar matarsa, wanda kuma hakan ya fara kuntatawa tsohuwar matarsa Maryam, wanda dai kamar yadda kuka gani mutane ba su ji daɗin hakan ba. Kana kuma kun ji cewa huɗubar da ƙawayen amarya suka ba da ya ba da mamaki a shafukan sada zumunta, ganin yadda a halin yanzu ba kasafai ake samun irin wannan abu na faruwa ba. To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labarin. Ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kowa dai ya sani duk abin da kai alheri zai bi ka. Ita Maryam Labari na ta yi haƙuri ta zauna da mijinta lafiya domin ita ta jawo kanta, a cewar wani ɗan comment section.